Fa bi haza, sai malai ya ce to da wannan ne yi ulamu ake sanin cewa annan minista kafa bi janabihi sharif, lalle duk wanda ya wulaƙanta janabin manzon Allah, ɓangaren annabi mai darajar nan, ya kawo wani abu na rashin mutunci ya sa a ciki, sai malai ya ce kai wannan mutum kar a sassauta mar, fa huwa kafirun, ya kafirci, mal'unun, sannan tsinanne ne, fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Kaji ba ya butulce, sannan tsinanne ne a duniya, tsinanne ne a lahira. To shi ya saka dole mu bi a hankali, kada garin wata mas'alar ka kaje ka taba janabin annabi wani abu ya faɗo maka, kana ganin kai musulmi ne, sai mutum ya je lahira ya tahi cikin kafirai kuma ya rasa mai dalili. Saboda haka sai mu kiyaye. To da ya ce wa kabdu sauti, sai ya ce wa hazihi al'adab, kaga waɗannan laduba kamata kono fi haƙƙin nabi, kamar yadda ake sa su a cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce to takunu fi haqqi hamalati shari'atihi, haka kuma ake jingina su ɓangaren haƙƙin masu ɗauke da shari'arsa. Fayan bagi litalamizatil ashiyaki, ya dace ga almajirai da malamansu an yaf'alu ma'ahum hazihi al'adab, almajiri yayi ladabi tare da malaminsa, irin wannan ladabin ana san shi. Wa yatakhallaqu biha, su ɗabi'antu da irin wannan ɗabi'ar. Kenan ana so mu ɗabi'antu da ɗabi'a irin ta sahabbai yadda suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka kuma ake so mu ma mu ɗabi'antu da zama da malamanmu. Idan muna tare da malamanmu, to mu girmama su girmamawa, mu kambama su kambamawa, duk abu na daraja na girmama mu yi musu shi. Hakan zai sa mu yi albarka, sannan mu samu lada. Biyayya ga malaminka, biyayya ga shehinka, ba kai ba sai ya shafi 'ya'yanka da zuri'a da zaka haifa ma. To haka kuma idan kai su adab, Allah ya kiyaye, zai shafi mutum kuma zai shafi har zuri'arsa. Allah ka kiyaye mu ya rabbal alamin. To shi yasa lalle mu kiyaye 'yan uwa, musamman lokacin social media ɗin nan, a kiyaye daga buɗar baki ana zagin malamai. Zagin malamai ba shi da wani amfani, haramun ne. Zagin malamai haramun ne. Ko a matsayin kai malamin ne kuma ka zagi dan uwanka malami, shi ma bai yi ba. Ko a matsayin kai almajirin wannan shehi ne kuma ka zagi shehin wani muridin, bai yi ba. Ko kai dan wannan makaranta ne sai kake zagin malamin waccan makaranta, bai yi ba. Malamai duka in ka girmama ɗaya ka girmama duka ne. In ka wulaƙanta ɗaya to ka wulaƙanta gaba ɗayansu. In ka samu albarkar ɗaya to ka samu albarkar dukansu, domin ka daɗaɗa musu rai ne gaba ɗaya. Haka idan ka ɓata wa ɗayansu rai to ka ɓata wa dukka ne kawai. In rashin albarka ce ma haka za ta zame mutum, Allah ya kiyaye. To saboda haka sai mu shiga taitayin mu, mu kiyaye. To shine annan Allah ta'ala ya ce lalle ne la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Sai ce qad ya'lamu Allahu allazina, lalle Allah ya san allazina waɗanda ya tasallaluna minkum, suke fita daga cikin ku, liwaza, su fita sirri, shine liwazan, ay yakhrujuna min al-masjidi fil khutba, lokacin da manzo Allah yake khutba a masallaci, su kuma yesu sulale jiki su fita, min gari isti'zanin, ba tare da neman izinin manzon Allah ba, kafiyatan, a ɓoye, mustatirin bishayin, sai su rufe kansu da wani abu wai dan kar annabi ya gansu. Ko kuma sai munafiki ya zo bayan wani haka ya laɓe, idan ya fuskanci annabi na kuɗu ba, to sai ya tare da wanda yake gaban sa kar annabi ya gan shi, shikenan sai dub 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 sai ya sulale sai ya fita. Wa qalli tahqiq, a nan Allah ya kawo kanne saboda tabbatar da magana. Sai Allah ya ce to Allah ya gansu, ai ya san su, kuma ya gansu ya san su. Sai ya ce to shikenan, falihazaril ladzina yukhalifuna an amri. Allah ya ce ga yadda za wa annabi, ya hana kar ayi kaza, kuma aka ki ayi, ko kuma ake saba manzon Allah. To duk wanda suke saba wa umarnin da Allah ya bayar na girmama annabi, ko suke saba wa umarnin da annabi ya bayar To su jira. Me za su jira? Sai Allah ya ce an tusibahum fitnatun, wani irin bala'i ne zai fada musu. Wannan ba aya ce ta Qur'ani. Aw yusibahum azabun alim, ko kuma dai azaba mai radadi ta shafe su. Imma a nan duniya mutum ya fada cikin bala'in da ba zai iya fitowa ba, aw a lahira Allah ta'ala ya ƙyale shi abin da ya ga dama ya gama rashin kunyarsa, sai a lahira kuma sai Allah ya kai shi cikin azaba mai raɗaɗi, in ji Allah ta'ala. Allah ka kiyaye mu ya rabbal alamin. Sai Allah ya ce:
ألا إن لله ما في السماوات والأرض. قد يعلم ما أنتم عليه. ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا. والله بكل شيء عليم.
Allah ta'ala ya ce ala, ku saurara, inna, lalle ku sani, ma fi samawati wal ardi, dukkan abin da ke cikin samai bakwai, wal ardi, da ƙasai bakwai, mulkan wa kalkan wa abidan, a matsayin mallaka da halitta su zama bayi, dukka sai Allah ce lillahi, na Allah ɗaya ne. Duka na Allah ɗaya ne. Ba ana magana samman ba, a'a, har abin da ke cikinsu. A nan kawai sha ya ce ma fi samawati, bai kashi ma da man ba, saboda gairul aqil su ne mafi rinjaye. In aka ce man fi samawati, ana magana wanda yake ya mallake, yana da hankali. To aka ce ma, abin da yake motsi ba shi da hankali ko mara motsi wanda ba shi da hankali, duka to sun shiga ma. To dukka wannan mallakin Allah ta'ala ne. Haka in ka zo ƙasa, daga nan sama har zuwa sama ta ɗaya. Wata ran manzo Allah yake gaya sahabbai ce, kun san daga nan zuwa sama ko shekara nawa ne? Kun san faɗin? Sai Allah, sahabbai suka ce Allah da manzo suka fi kowa sani. Sai annabi ya ce to daga nan doron ƙasa kafin ka je sama ta ɗaya, tafiyan shekara 500 ne akan doki mai gudu. Sannan sai ya ce kun san kaurin sama? Suka ce Allah da manzo suka sani. Sai ya ce to kaurin sama kafin ka huda ka wuce, ji annabi, sai ya ce shi ma tafiyan shekara 500 ne akan doki mai gudu. Haka idan ka taka doron sama ta ɗaya kafin ka je sama ta biyu, shi ma haka yake. Haka manzo Allah ya tayi har ya kai lissafin zuwa sama ta bakwai. Sannan sai ya ce kuma a sama da sama ta bakwai kuma akwai wani kogi, shi kuma yana nan. Sai ya ce shi kuma zurfin kogin shi ma ya kai tafiyan shekara 500, zurfinsa kaɗai kawai. To haka a cikin kowane sammai kuma akwai halittu wanda ba wanda ya san su in ba shi Allah ba. Banda mala'iku akwai sauran halittun da ma ba a san da su ba. To sannan haka in ka zo nan ƙasa, wannan ƙasar da muke kai, ita ma haka in kafin ka huda ta ka je ƙasa ta ɗaya, shi ma tafiyin shekara 500. Daga ƙasa ta ɗaya kafin ka je ta biyu, tafiyin shekara 500. Haka ita ma har ƙasa ta bakwai. To da abin da ke ciki da dukkan halittu, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, da wanda ka ji labari da wanda baka taɓa jin labarinsu ba ma, dukkan gaba ɗaya sai Allah ya ce mulki ne, kayansa ne. Mulkan in a mulki ne, mulkinsa ne. Kalkan in a halitta shi ya halicce su. Wa abidan ko bayansa. Shi yasa duk wani wanda zai ce ina mulkar ƙasa kaza, kawai takarda ce, magana ce kawai. Amma mai mulkin na gaskiya yana nan. Yanzu ɗauko Nigeria misali, aka ce shugaban Nigeria, ba ana maganar Nigeria ba, a'a, ɗakin da yake kwana ma akwai inda bai sani ba. Ɗakin da yake kwana ba akwai inda bai sani ba. Ba ana magana wai fadar shugabancin ko garin da yake ciki ko asara ɗin ko abin da ya kama da haka. Sannan a zo jihohi wajen 36 nan a ce dukka ya san inda suke, ya san me ake, wane mutum. To haka in ka ɗauki jiha, mai girma gwamna a jiharsa, a ɗakin da yake kwana ma akwai inda bai sani ba.
Balle gidan mulkin, balle asima ta jihar, balle ka zo local government kamar namu na nan, local government 17, a ce ka san kowanne, ba zai yi ba. To haka shi ma shugaban karamar hukuma haka, a cikin ɗaki da yake kwana ma akwai inda bai sani ba. Har ya gama rayuwarsa ba zai san wurin ba. To balle kuma garin, balle ward ɗinsa. To haka shi ya saka kawai kowa dai an dan bashi, Allah kuma ya bashi lokaci ya yi abin da zai iya ƙare. In mai kyau ya yi ma dan kansa, mara kyau ya yi ma dan kansa, kowa ya yi abin da zai yi kawai. Inna rabbaka labil mirsad. Akwai wata madakata wanda za a je a haɗu, santa ce da kowa da kowa, da wanda aka mulka da wanda suka yi mulkin, da talakawan da masu kuɗin, da mazanmu da matanmu duka. Akwai wata madakata da za a je a haɗu.
Dole.
In aka je aka haɗu, a nan ne kowa zai gane kuransa. Nan ne za a gane ashe kai ba ma mulki kai ba, kawai shirme kai. To shi ya saka a nan Allah yake nuna mana cewa sai da ya kawo ala littanbi, ai jan hankali ne. Jama'a, ina kuke ne? Ku saurara ku ji. Inna lillahi ma fi samawati wal ardi. Duk abin da ke sammai bakwai da ƙasai bakwai na Allah ne. Mulkan, sai malam ya ce mulkin sa ne.
Dole.
Wa kalkan, halittarsa ce. Wa abidan, bayinsa ne. Sai Allah ya ce kada haƙiƙa ya alamu ma antum alaihi, kuma Allah ya san me kuke kai.
Dole.
Kaji ba?
Wane mutum.
Da inda kake, da abincin da zaka ci, da maganar da kake yi, da komai naka, wallahi ba ɗaya da yake fakwa ga Allah. Allah ya san komai. Kada ya alamu, hakika ya san ma antum, abin da kuke kai, ayyuhal mukallifun, ya ku ayyuhal mukallafun, ya ku mukallafai wanda aka kallafawa. To Allah ya san duk abin da kuke kai. Min imani, imanin kuma in na gaskiya ne, Allah ya sani. Wanne park haka, in ma akwai munafurci a ciki, duk Allah ya sani. Sannan sai ya ce wa ya'lamu yawma, kuma Allah ya san ranar da yurja'una ilaihi, za a mai da ku zuwa gare shi. Kawai sai dai ka je gaga a gaban Allah, kuma za a tambaye ka.
Daki.
Fa yunabbi'uhum, Allah ya ce sai ba su labari bima amilu, da abin da suka aikata.
Allahu akbar.
Min alkhairi, in alkhairi ne a kwashi labari tsaf a baka. Wa sharri, da sharri da mutum ya riƙa a hada ba mutum labari. Allah ya ce wallahu, kaga Allah, kaga Allah, bi kulli shay'in, da dukkan komai, min a'malihim, daga ayyukan bayi, wa gairiya, da watanta. Sai ce alimun, shi Allah masani ne, ya san komai, duk abin da yake gudana a cikin harkan bayinsa Allah ya sani. Sai Allah ya ce:
سورة الفرقان مكية وهي 77 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Wannan shine ƙarshen Suratul Nur, sura ta 24, wanda ya rufe da cewa wallahu bi kulli shay'in alimun. Ai ma'ana da ya ce alimun ɗin nan shine sai malam ya ce ai bi a'malihim fa yusibuhum alal hasanati. In ka je da aiki mai kyau, Allah yana nan da ladan da zai
Allah akbar.
Wa yu'aqibuhum ala sayyi'ati. In mutum ya je da mummuna kuma, Allah zai azurta shi. Saboda haka ƴan uwa, sai mu kiyaye. Ka je wa Allah da abubuwa masu kyau da zai baka lada, ya fi daɗi. Ka kiyaye zuwa wa Allah da abubuwa marasa kyau, ba shi da amfani. Ko hanya ka kama daga nan za ka yi bulaguro, in dai da checkpoint akan hanya, to baka so a zo binciken kayanka a ce kana da kaya mara kyau. Amma in ka san cewa ba komai na laifi a cikin kayanka, ko tunani ba ka yi. To shi ya saka wanda a duniyance kenan, balle lahira.
Saboda haka ‘yan uwa, mu je wa Allah da abubuwa masu kyau don mu samu kyakkyawan sakamako. Yana daga kyakkyawan sakamako ko ka je wa Allah da abubuwa masu kyau shine ka yi amfani da damar da Allah ya baka, ka taimaki ‘yan uwanka. Idan kana da shi, ka taimaki wannan al'ummar ta annabi. Kuma kar ka raina abin da kake da shi, komai kankantarsa, ka yi ƙoƙari ka taimaki al'umma da shi. Sannan taimakon nan ba wai kuɗi misali ba, a'a, ko a harka ta yi mu'amala, kasuwanci da kake yi, to ka tabbatar a kasuwancinka akwai tausayin wannan al'ummar. A mulkin da kake yi na talakawa, ka ji a ranka dama ce, ka ji a ranka kana da tausayin wannan al'umma. Kuma aka ce al'umma, kar ka manta al'ummar nan akwai mai ita ba. Allah ya ba wa annabi wannan al'ummar, ya ce taka ce. Annabi da kansa yake gaya wa sahabbai, ya ce ku bar komai, ya ce ni Allah ya ba ku a matsayin annabi, kuka rabauta da ni ne annabin. Sannan sai annabi ya ce ni kuma sai Allah ya ban ku a matsayin ku ne al'ummata. Shi yasa duk wani abin ya taso sai ka ji annabi yana cewa ummati ummati, al'ummata al'ummata. Yanzu wani ne fa zaka je ya taimake ka, ya ɗauki nauyinka, ka je ka zama wani mutum, ka zama wani mai amshaki, mai arziki. Idan ka waiwaito zaka ce kai, akwai wani ya taimaken fa, ya kamata in dube shi in taimake shi, haka ne ba? To da ka zo ya ce ai wani ya rasu baya nan, kaga dole zaka ce ina ƴaƴan shi, ina ƴaƴan shi da jikoki irin ƴaƴansa, irin jininsa. Zaka taimake su, ka ce ni ma haka babanku ya taimaken. Kaga zaka yi musu abin da za su ji daɗi, abin da baban nan nasu inda yana nan zai ji daɗi, haka ne ai ko? To yanzu sai aka ce wannan al'ummar ta Annabi Muhammadu ce. Idan ka daɗaɗa mata, annabin da yake a matsayin shine nasu, su ɗinnan nashi ne, to in ka daɗaɗa musu wannan jin daɗin har Madina, har kabarin manzon Allah, cewa wani ya tausaya wa al'umman nan. To shi ya saka mu kula mu tausaya wannan al'umma. In kana da shi, karka bari sai an roƙe ka, a'a, kawai ka duba ka saki. A kasuwancin ka sa tausayi, ka sa tausayi, musamman yanzu muna Ramadan. Duk abin da ka san cewa kana da shi na sayarwa, rage farashi, kar ka ƙara, kar ka ƙara. In zuciya da shaidan suka ce ka ƙara, ka ce a'a, al'ummar annabi nake ji. Sai ka ce ina so in daɗaɗa wa annabi na ne. Sati da ya wuce an sayi wake naira 1,600. A 1,200 ko? A dubu da ɗan marafa kai, ɗan marafan 1,600, haka sai shi ba? O gyaɗa kai, gyaɗa, gyaɗa nake so in ce. 1,000, dubu yawa, 2,600. Amma yanzu a wannan satin Ramadan yana ƙoƙarin shigowa, sai gyaɗa ya koma naira 3,200. Naira 3,200.
Azumi ya zo.
Bai wuce kwana 5 ba fa yana naira 2,600, amma yanzu ya juye ya zama naira 3,200. To irin wannan ɗin ake so a janye, a janye, a tausaya wannan al'ummar. Ba ka gani yadda muke ne? Ka duba mana. Ka kalle mu mana, muna buƙatar a tausaya mana ai. Akwai buƙatar a tausaya mana, akwai buƙatar mu tausaya wa junanmu. Cikin abin da kake da shi, kare farashi. Sai na Usman radiyallahu anhu, saboda tausaya wannan al'umma fa, annabi yana kan mumbari yana saukowa, Allah ya ce Jibril ga yawa annabi ya gaya Usman daga yanzu ya duk abin da yake so ba za a rubuta masa alhaki, saboda Wannan al'ummar, hatta a yau akwai akawun ɗin da yake tafiya da sunan Sayyidina Usmanu a Makka. Duk shekara kuɗi yana zuwa cikin akawun ɗin na abin da ya bari don wannan al'ummar. In aka samu sai a raba biyu, rabin sai a zuba shi a cikin akawun ɗin Sayyidina Usmanu, sannan rabin kuma sai a raba wa masakin. Masakin ake rabawa. To mu amma yanzu a nan mutum ɗaya sai ka same shi da maɗuɗin kuɗi mai yawa, shekarunsa aƙalla sun kai 80 ko 80 da wani abu. Shi kansa ya san ba zai maimaita shekarun da ya a baya ba, amma kuma ba zai iya fidda kuɗin ya taimaki al'ummar Annabi Muhammadu. Kaga akwai gyara. To shi ne muke ɗan lallashin jama'a masu ɗan halin nan da Allah sai haƙuri mana, su taimaki kansu. Wannan al'ummar in aka mata fa, Annabi na kwanci a kabarinsa fa yana jin daɗi, ana kai masa labarin ga yadda abin yake tafiya, su wane su wane sun taimaka wa al'ummar ka, sun tausaya musu. Ina fata mun fahimci karatun. To wannan zai sa kaga an samu ci gaba. Akwai wani bawan Allah wata ran ya haɗa kuɗinsa ya fito zai tafi aikin hajji. Da ya fito zai tafi aikin hajji, ya fito daga unguwarsu haka, sai ga wata mace a bakin bola haka a zaune tana fige mushen agwagwa. An jefar da agwagwa, sai ta ɗauka tana figewa. Sai zo kusa da ita, sai mata sallama, sai ce, "Baiwar Allah, ki haƙuri mana, na ga kina fige agwagwan nan, me yake faruwa?" Sai ta ce, "A kar ka shiga lamari na, kai haƙuri." Sai ta ce, "To ina so in sani wannan agwagwar mai rai ko matacciya?" Sai ta ce, "Wannan duk ba naka ba ne, sai dai ka bar ni kawai." Ya matsa, sai ta ce, "Eh, wannan agwagwar mushe ce, me zaki da ita?" Ce, "Ina so in gyara a gida, ina da marayu, yanzu haka suna can suna jiran in nemo musu abin da za su ci. To shi ya zo na da wannan mushen, yanzu aka jefar sabon mushe ne, zan fige in je in gyara da musu su ci, saboda ai larura ce, a larura tubihul mahzurat, saboda haka zan je in ba su su ci." Wannan ba Allah sai fashe da kuka. Shikenan sai je kasuwa ya sayo kayan abinci da wannan kuɗin da zai je aikin hajji. Ya je su ya zo gidanta ya kwankwasa, ya buɗe, ya shiga, ya tadda gata da yaranta kwanci marayu, sun kai wajen su bakwai marayu, ba uba, uban ya mutu. Ya kawo musu kayan abinci, ya komai ya ba su, ya ce, "Daga yau karki ƙara ɗaukan mushe a bola ki kawo musu. Wannan guzuri na ne zan zuba da, amma zuga na sarrafa muku shi, ku je ku ci abincin. In ya ƙare kuma, insha Allah kafin ya ƙare zan nemo abin da zan kawo muku." Sai ya fasa tafi aikin hajjin, sai ya dawo gida. Aka ce, "Yaya ka dawo?" Ya ce, "A ba komai, sai nan gaba." Bai tafi aikin hajjin ba. Bari ka je da Allah ya maka. Da aka tafi aikin hajjin, da aka je aikin hajjin, aka gama aikin hajji tas, da aka dawo, mutane suka zo, an san dai shi ma ya shirya tafi aikin hajji. Da mutane suka dawo, sai suka zo suka same shi a gida. Wannan sai zo ya shige ya sallama, "Kai wane, Allah ya saka maka da alkhairi. Kai wane, Allah ya saka maka da alheri. Aikin hajjin nan kai ba a nan din ba, a can ma ashe haka kake, ashe a can din ma haka kake. Duk inda muka kewaya sai muga kai ne kawai kake taraba mutane kuɗi. Ko ina muka je muga kawai kai ne kake. In mun ga ana cincirundo da mun leƙa sai muga kai ne." Shi kuma bai je ba, shi yana garinsa bai je ba, yana gari bai samu tafiya ba, ya kashe wannan marayun kuɗin nasa. Shikenan kawai can ya kwanta bacci, sai yake mamakin abu. Ya kwanta shi bacci bai ɗauke shi gaba ɗaya ba, tsakanin farkawarsa da bacci sai ji a sama ana kiran sunan shi. Sai aka ce, "Wane, aikin hajjin da aka yi na bana, albarkacin hidima da kai wa marayun nan, Allah ya turo mala'ika ya zo ya yi maka aikin hajji cikin surarka da kamarka. Kuma duk wanda ya je aikin hajji, Ladansa na shi kaɗai ne, amma kai mala'ikan da aka turo ya maka aikin haji cikin kamarka da surarka da kalarka, to za a baka ladan Alhaji 70 ne. Ladan Alhaji 70 za a baka albarkacin wannan hidimar da kai waɗannan marayu. Ɗan uwa, ka ji wannan kuma. Kamar sa kawai aka ɗauko aka ba mala'ika, Allah ya ce je ka ka zama wani, ka je ka yi mara aikin hajjin. To yasa jama'ar garin nasu ya suke ganin shi ne, ashe mala'ika ne mai kama da shi. Kuma yake ta alheri a cikin, aka ce duk an rubuta masa ladan kawai. Me ya kawo wannan? Ya taimaki al'ummar Annabi Muhammad. To shi saka yan uwa, zuwa aikin hajji kan yana da daɗi, amma in dai kana da shi ɗin, ka tsaya ka taimaki al'umma sosai kafin ka tafi ɗin, ka kashe kuɗinka. Yanzu aikin hajji misali ya ka kashe miliyan 10, umara irin ta Ramadan shi ma kusan miliyan 6, 7 ne. In suka je can, hotel ɗin da suke sauka ma sai sun kashe kusan miliyan 20, 30. Kuɗin hotel ɗin kawai, funduk ɗin za a kama miliyan 20, 30 kafin a yi sati 2 na a dawo. Ga kuɗin in ka haɗa kusan miliyan 50 za a kashe, banda sauran buƙatun za da kuɗin. To kafin ka yi wannan kuma a nan yankin ka, kafin ka tafi, cire kamar miliyan 500 ka kashe wa mutane kuma. Ya ce wannan al'umma ta Annabi Muhammadu ina so in ga sun ji daɗi. To wannan shi ne in ka ce wa Allah, to da an duba kayanka an san cewa wannan na annabi ne. Kana zuwa wallahi ba sai an bincika ba. Za a ce wani ne a to kai wuce kawai. Je ka ga annabi can, je ka yana jira. Amma wane fa? A wane ne? Ku faka mana shi gebe. Kaga irin wannan babu da. To shi yasa anan malam yace in mutum ya zo fa yunabbi'uhum bima amilu ɗin nan, ai ma'ana yukbiruhum bi a'malihim, aikin ne kawai zai nuna ka aiki. Fa yusibuhum alal hasanati, in kai ayyuka masu kyau kawai sai lada, rututu lada kawai. Wa yu'aqibuhum ala sayyi'ati, in mutum ya je da mummuna kuma mummuna zai gani. Allah ka kiyaye. To wannan shine ƙarshen Suratul Nur, sura ta 24 daga Bakara. Sai surar da Allah rama ya buɗe mana ita ce Suratul Furqan, sura ta 25. Wannan sura dukkan ta makkiya ce in ji malamai, illa ayoyi guda uku a ciki wanda su madaniya ne, amma dukkan ta makkiya ce. Sannan tana da ayoyinta 77, gidan biyu in ji 'yan uwa. Sannan wannan surar an ambaci da Suratul Furqan saboda ɗaya ne daga cikin sunaye na Alƙur'ani mai girma, Alfurqan, ma'ana mai rabewa, mai rabewa, yufarriqu bainal haqqi wal batil, zai rabe maka tsakanin gaskiya da ƙarya, zai nuna ma ga hanyar gaskiya ka bi ta, wannan ta ƙarya ce batta. To sai aka ambaci su da Suratul Furqan. Sannan wannan sura idan ka zo a kalma kalma tana da kalma 392. Kalma kalma tana da kalmomi 392 a cikinta. Harafi harafi kuma tana da harafi 3763. 3763 harafi harafi. Idan ka karanta ta ka sauke ta daga farko zuwa ƙarshe, to kowane harafinta ɗaya kana da lada 10. Inda alwala ne kana da lada 20. In kana kallon gabar kana da lada 50, a 30. In ka sa a nafila a zaune lada 50. In a tsaye ne kowane harafi kana da lada 100. To idan ka sauke ta duka, kowane harafi nata kana da lada 100 ɗarin nan, in ma goma goma ka ɗauka, to tana da harafi 3763. Kowane harafi ɗaya kana da wannan ladan, sai a haɗa su 3763. Kaga da yawa. Allah ya ba mu albarkacin wannan sura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sai Allah ya ce tabarakal lazi nazzala al-furqana ala abdihi. Tabaraka. Ha? 11? To an nuna matsajiya nan. Gobe sai mu shiga sura insha Allah.
Abinda muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka. Abinda muka fassara da kuskure ko tuntuɓen harshe, gazawar mu ne, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Allah biya bukatun mu duniya da lahira, ya saita mana lamuran mu duniya da lahira. Magabatan mu ya gafarta musu, ya ji kansu da gafara, ya ba mu albarkarsu. Marasa lafiya mu gida da asibiti, manya da ƙanana, maza da mata, Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya, ya inganta mana lafiya. Kasuwanninmu da gonakinmu Allah ya sa albarka a ciki. Dukkan nemanmu na alkhairi Allah ya sa albarka a ciki. Ƙasarmu Najeriya Allah ya saita mana ita. Wannan ƙasa ta Najeriya Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a cikinta. Jihohinmu Allah ya sa musu albarka. Ƙananan hukumominmu Allah ya albarkace su. Wannan gari na Gashuwa, ƙaramar hukumar Bade, Allah ya ƙara mata albarka ya rabbal alamin. Ubangiji Allah ya sa mata albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a cikinta. Mu istighfari 11, salatu annabi 11, Allah ya amsa mana. Ma da Fatiha jami'an, Allah biya bukatunmu ya amsa mana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Abama ne cike da addu'a.
Assalamu.